Ba a haramta wa mace aiki ba, ko na gwamnati ko na kamfani, ba haramun ba ne, amma idan za a tsara ka'ida. Amma daga ran da aka kai ta ofis ɗaya da namiji, to ya zama haram. Saboda Annabi ya ce kada wani mutum ya keɓe da wata mace illa ma'a zi maharami. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ya zama haram. Kuma ni ba zan iya halatta maka ba, kai ba za ka iya halatta maka, yana nan a haram. Ba yadda za a ce namiji da mace su kulla ƙofa wai aiki hada su, ba zai yi ba. Ana fahimta? Amma in za a aje ta wajenta daban, ya halatta mana. Wa ya ce mace kace aiki? Kuma wa ya isa ma ya ce? Ba wanda ya isa. Ku riƙa fahimtar musuluncin nan, yadda ake sawwara wa mutane shi ba haka yake ba. Me yasa musulunci ya ce kar namiji ya keɓe da macen? Saboda kada a samu barna, kada a samu fasadi. Wannan abubuwan da ake faɗi su ne shari'a, su ne dokokin Allah. Idan an bi su, mu zauna lafiya, duniyan nan ta zauna lafiya, mu ji daɗin zama. Idan muka yi tawaye ga waɗannan tsare-tsare na Ubangiji, duniyar ta burkuce mana, ya zan ba mu jin daɗinta. Yanzu muna jin daɗin duniya? Eh? Saboda Allah. Yau fa idan kana da kuɗi baka zauna lafiya ba, mai neman ya sace ka daban, mai neman ya matsafi daban, mai neman ya kashe ka, ba shi ba ne? Da zaran ka samu kuɗi, to kai ma ka zama kuɗi. Haka ake. Sannan wasu su fitine ka, bani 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 ba iyaka. Da zaran ka samu kuɗi, idan kuma kana cikin talauci dama kawai sai dai Allah sauƙi. Duniya ba ce mana daɗi. Me yasa? Dalili shine ba mu bi Allah ba, ba mu yi wa Allah biyayya ba ne. Matsalan mu rashin biyayya ga Allah ne. Kuma mun zauna ne don mu riƙa gaya wa kanmu gaskiya ko? To mu koma mu yi wa Allah biyayya. Duk abin da za a yi sai an rabe maza daban mata daban. Allah ya gyara zukatanmu.